Bayan kwashe kwanaki 4 cir da fara azumin watan Ramadana na wannan shekara, a ranar Lahadin nan da ya gabata, gidauniyar Ummul Khair Foundation suka buɗe tafsirin mata a sabuwar masallacin da wannan gidauniya ke ginawa a garin Rigacikun. To shirin Gari Ya Waye mun halarci wannan wuri da aka buɗe wannan tafsirin, inda aka gayyaci malamai daban-daban a ɓangaren maza da mata suka gudanar da karatuttuka. Ga kaɗan daga cikin yadda karatuttukan ya wakana.
Bisa sahabbai suke cewa ba ɗayan mu wanda ya bar duniya alhalin Allah ya huwace mishi yana da rufin asirinsa, ya yadda ya bar duniya menene face cikin dukin da Allah ya bashi misali ya yi wani abin da wannan misalin matsayin sadaka jariya, sadaka mai gudana, ko da ba mutuwa shi zai ci gaba amfani da wannan abin. Kuma su sahabbai sun gano lokacin sana raye, me ba tun kina raye ke abin da kike yi, ai annan babu tabbas yan uwa, balle ma ai an zamani na yanzu. Kina da iko Allah huwace miki duke ki ce tun kina raye cire ki ba da ki abin da zaki iya yi. Nawa ne ai ga muna gani ana jayayya da su a kotu. Baban su ya mutu za a raba dukiya, ce a baban ya yi wasu cewa a yi mashi kaza, ce a su san fa a su ba su yadda ba, ko bashi ma fa ce a su bashi ba shi ya ci bashi. To dukkan ta wace ce dan Allah dan uwa, tun kina raye abin da Allah huwa ce miki malama, ya abin da nake yi na alkhairi, wanda ya zama sadaka jariya ce a rayuwarki.
Sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ke an tunfika ka ciyar, ki ciyar kina halin lahiya, an gane, a halin lahiya. Zuciyar tana ruwan abin, amma Allah ya ce da ya ce walladhina tabawwa'u dara wal iman min qabli yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim law kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Rai tana son dukiyar nan, kika danne ta, kika take, kika ba da. To irin sarakan da Allah yake so kenan.
Lokaci yayi da mun daina kallon laifin wani. Kar ki kalli laifin wani, kalli laifin ki, me kike aikata ma Ubangiji, ki tuba zuwa gare shi. Ganin laifin wani duk ba shi ba ne, amma sai ki ga a'a, ta zauna bata karanta Alƙur'anin ba, ta zauna ta zagi wancan, ta bata wancan, wata ma ba ta da wani laifin, a siyo laifi a kasuwa a bata mata suna wai dan a cire kwarjininta, a cire mata mutunci a wurin jama'a. Ki zauna kina gulma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alghibatu ashaddu min zina, yi da mutum ya fi na laifi a wurin Allah, amma ba mu ɗauke shi a bakin komi ba, musamman ga watan Ramadana mu shagaltu wurin ibadar Allah subhanahu wataala, duk mu yaye ma kanmu irin waɗannan abubuwa.
Bayan kammala wannan karatuttuka ne a wurin buɗe wannan tafsirin, shi kuma Alhaji Yusuf Yahaya, wakilin yaƙi da jahilci na masarautar Zazzau, wanda shine mai gida ga shugaban Ummul Khair Foundation, ya yi jawabi musamman game da hanyoyin da aka bi aka gina wannan masallacin.
Abinda Bahaushe ke cewa, godiya ta tabbata ga Allah, innamal a'malu ce take aiki. Allah ya san tun da muka dawo nan babu burin da muke da shi illa mu ga mun samu masallaci a ƙofar gidanmu. Har muka mallaki wani fili a can da niyyar masallaci za mu yi. Sai kuma Allah ya ce ba masallacin za a yi ba, a wurin gida za a yi. Amma da aka yi gidan kuma aka yi masallacin a wurin. Amma da ke Allah shi Allah ne, sai kuma ya kawo masallacin da ya wuce wannan.
To daga bisani ne kuma muka sake jin ta bakin shugabar Ummul Khair Foundation, Hajiya Maryam Yahaya Sani, game da ginin wannan masallaci da suke da kuma neman taimako don karasa ginin wannan masallaci kamar haka.
Shine muke so mu haɗa hannu da 'yan uwa musulmi su zo su sa hannunsu a yi wannan aikin tare. Wani yana neman yadda zai yi aikin sadaka tijariya, to ga fili ga mai doki, za mu iya kawo ka wannan masallaci ka ga abin da za ka iya yi. Masallacin yana kusa da nan NTI, amma ta bayan NTI wajen inda ake so a university ɗin nan, ta nan ne akwai gidan gona haka a wurin a Rigacikun bayan secondary school ɗin nan, anan ne wannan masallaci yake. Idan za a cin mana, na farko kana iya zuwa office ɗinmu a nan gidan mai na Total na Anguwar Rimi, inda za mu iya kawo mutum. In kuma mutum yana so a sa kuɗi a account number ɗin muka indicating abin da kake so a yi maka, za a iya ganin lambar account ɗinmu a screen. Sannan kuma ana iya tuntuɓar lambar waya shi ma 080 80 389 399.
Da fatan za a garzayo domin tallafa a karasa ginin wannan masallaci. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.